Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ni da Fuad mun koma gida, mun iske ya sha gyara. Yunwa muke ji, a falo muka zauna tare da baje girki da kayan tanɗe-tanɗe, muka ci abin da muke so. Sannan ya haura sama a bedroom ɗinsa. Ni ma ɗakina na shiga ne wanka tare da brush, ɗauro alwala, na fito na shirin bacci cikin wata arniyar sabuwar rigar bacci. Ina kamshi na nufi bedroom ɗinsa, zan yi ɗaura sama tare da saka hijab. Jallabiya jira muka yi nafila raka'a biyu tare da addu'o'i. Sannan ya je gaban madubi ya ci gaba da kakale-kakalensa. Ina kallon shi ya fesa wancan ya shafa wancan. Ni dai ina zaune a gefen gado ina da dannan waya. Yana gama kalale sai ya iske na zaune gefen gado. Ya ce, na yi tunanin sai dai na je na same ki a ɗakin ki. Ashe ma za ki zo. Murmushi na yi ina kallon shi. Ina jin tsoro a zuciyata, amma na danne ina danna waya, duk da ban san me ma nake dannawa ba. Dawowa ya kusa da ni ya zauna. A wannan rana dai Fuad ya ci karansa ba babbaka, domin ya samu rana dole ya yi shanya. Ni kuwa daina kula shi nema bayan ya sha bakaken maganganu kala-kala, gani nake kawai abun babu tausayi. Wajen 12n dare ya je ya wanka, ya zo shimfiɗa sallah ya nafilarsa, ni ma ya taimaka min na wanka. Bayan na fito kwanciya ne na fara barci, ji ne yana duka na a kafa yana ja min yatsu. Ya ce, ke tashi, yau fa ba ranar bacci wace, ranar masoya ce. Ka yi wa Allah ka ƙyale ni, ba wani ranar masoya, ranar dai mugunta. Ya ce, ki bar na yi abin da nake so. Tun farko ni da na san haka ne wallahi da sai dai mi kare jini buri jini ni da wannan aljanin naki Salihu. Ni dai daga ƙarshe banza ne da shi, na kwanta ne bacci na. Shi kaɗai yana ta surutansa, ban san lokacin da shi ma ya kwanta ba. Mijin Fadila ya tura manyansa sun kai kuɗin auren Rabi. Su kansu danginsa ba sa jin daɗin Fadila. Ba ta da tarbiyya, shi yasa da suka ji zai yi aure murna suke ta yi za a ƙara wa Fadila kishiya. Su ma shiru suka yi, ba faɗa wa kowa ba. Baban Rabi ya ce tunda an gama komai me za a jira, kawai a ɗaura aure. Kowa a garin sai ranar aka sanar da ɗaurin auren Rabi. Ango ya sha sabuwar shadda da abokansa guda bakwai sai iyayensa waliyai. Rabi an mata lefe akwati takwas, ta sha gyaran ta ba laifi. Sai ranar ta faɗa Saude komai tare da Hajara. Aiko suka dinga murna aka ɗaura aure ranar Juma'a. Sai bayan sati ɗaya amarya za ta tare. Fadila bata sani ba, tana tawokarta a cikin ƙawayenta 'yan makarantarsu, tana ta musu kuri. Suna hira Fadila ta ce, ai ni mijina sai abin da na ce. Ya san ni ba kalar kishiya ba ce. Shi yasa ko zancen ma kishiya baya yi. Ya isa ya min kishiya wallahi sai na ƙone gidan gaba ɗaya. Dariya suke yi suna tafa, sai zuga Fadila suke yi tana ƙara koranta kanta. Ta ce danginsa sun isa su zo min gida su yi abin da suke so, ai ƙarya ne, sai dai dangina. Ashar ta dannawa babu Abubakar mijinta, ta ce da ƙiƙiyar tsohuwa. Ai na nuna mata duk da ita ta haifi ɗan nata to bata isa da shi ba sai ni. Cikin ƙawayen wata ta ce, ni dama shi yasa nake son Allah ya bani miji maraya wanda bai da uba bare uwa. Suna ta abin su sai ga mijin Fadila ya dawo yana ta zuba murmushin angwanci. Ƙawayen suka gaisa, ya amsa yana musu sannu. Wajen Fadila ya ƙarasa ya fara mata kirari. Allah ya taimaki uwar gidana sarautar mata. Rungume ta yi tare da riƙe hannunta. Kwace hannunta ta tana yin gawa ita a dole mai juya miji. Ta ce, baka ga ina tare da ƙawayena ba ne? Ni na ɗan gaji, gwara da Allah ya kawo ka, please kawo musu lemo. A ransa ya ce hmm. Amma a fili ƙyale ta yi, za ta sha mamakinsa. Lemo ya kawo musu ko a jikinsa. Yana fita suka kwashe da dariya tare da tafawa. Wata ta ce, ina ma ni ce kan uba ke Fadila, amma kin kai mace wallahi. Har daraja ki ta kara a wajena, kuma ba boka ba malam. Fadila ta gyara a bingilar rigarta ta ce, kalle ni mana.
Jinin Fuad ce fa. Ai mun kwaso kyau mu ma. Tafa suka yi suna shewa yayin da saura sati ɗaya kawo amarya. Kuma ya ce za ta ga rashin mutunci, sai ranar zai sanar mata cewa shi fa ba mijinta ce ba ne.
Washe gari da gani har Fuad makara muka yi. Sosai, sai wajen ƙarfe 8 ya farka. Abin da ya faru jiya ne ya dawo mishi cike da farin ciki, ya kalle ni ina ta wasar bacci. Tashi ya shiga ban ɗaki ya wanka tare da brush, ya fito ya shirya tsaf cikin wata sabuwar jallabiya mai tsada ruwan toka. Kamshin turaren da yake fesa ne ya tashe ni a bacci. Ido na rufe ina kallo ya gabatar da sallah tare da azkar ɗinsa. Ya daɗe kafin ya idar. Ya san bana jin daɗi sosai yasa bai tashe ni ba. Wayar sai ɗauka tare da kiran Umma. Bayan sun gaisa ya ce, "Umma, kawo mana breakfast." Umma bata tsaya wani jin kwabba, ta ce, "To." Iska hura mun a kunne, na buɗe idanuwa na a hankali. "Kin makara da yawa, baby." A hankali na tashi zaune, na ji sauƙi sosai ba kamar jiya ba saboda na sha magani da daddare. Banɗaki na shiga ne wanka tare da alwala na fito. Sallah na fara yi tare da azkar. Mai na shafa mai kamshi, baya ɗakin ko yana ina oho. Wata t-shirt ɗinsa mai dogon hannu na zaro. Baka mai adon orange a gaba, ta min girma sosai, tsayinta har wajen rabin cinyata. Amma na yi kyau sosai. Fauda na shafa da maroon ɗin jan baki, gashi na na gyara sosai. Na kama da katon ribbon. Na sako shi a baya. Na yi kyau gwanin sha'awa. Ina shafa turaruka ya shigo, a bakin ƙofar ya ja ya tsaya tare da harɗe hannuwansa a ƙirji yana kallo na. Ina kallon sa ta madubi, fuska na ɓata, gabana yana faɗuwa. Tsoronsa nake ji gaskiya. Allahumma ajirni fi musibati na fara faɗa a hankali saboda Fuad ni yanzu tsoronsa ya kama ni sosai. A hankali na ga yana takowa inda nake. Madubi na kafe shi da kallo, na san wajena zai zo. Dan kafin ya ƙaraso na fashe da kuka. Dariya na bashi sosai da kalar tausayi yana wani lankwasa magana. Ya ce, "Allah sarki, ba wani abun zan sake miki ba, breakfast za mu ci. Umma ta aiko da shi. Yanzu baby abun har ya kai haka, sai ka ce kin ga zaki." Hawaye na na goge ina shashsheka na ce, "Gwara wallahi a ce zaki ne ko kura ko damusa suka shigo ɗakin nan. Na san zan iya guduwa ko ta window ne ko na shiga toilet na saki. Amma kai fa?" Dariya Fuad yake ta yi ya ce, "Haba, akwai amana da imani ta, ba abun da zan miki. Kin ga kin bata kwalliyar taki da hawaye." Ya furta yana goge mun da hannunsa. "Kin yi kyau, ko na bar miki rigar nan ne?" Kaina na girgiza na ce, "Ba na so, ka riƙe a barka tunda ba mutunci ne da kai ba sam. Babu ruwana da kayanka." Dariya yake ya ce, "Zagi na fa kika yi. Miji guda ki kalli idonsa ki ce ba shi da mutunci." Na ce, "To kana da shi ne? Ba kai ka faɗa da bakinka ba jiya? Ni Fuad ba ni da mutunci ko?"
Tsoro na ji saboda kar ya dawo ya nuna mini rashin mutuncin. Da sauri na ce, "Ya haƙuri, kana da mutunci sosai." Ɗauka na ya caka kafaɗarsa ya nufi gado da ni saboda tsokana. Wata ƙara na tsala sai da mai gadi da gateman a saman benci ya miƙe tsaye zumbur. Ya ce, "Mami ake yi a ciki haka ne tun jiya?" Babu mai bashi amsa, ya ce, "Ina ruwa na to?" Nan ya bawa kansa amsa tare da koma ya zauna yana mai ci gaba da jin rediyonsa. "Tsokanar ki nake yi," cewar Fuad ya ajiye ni a ƙasa tare da riƙe hannuna. Ya ce, "Mu je." Tare muka fito, na ce ni ba na son dining a falo. A falo saman sofa ya ajiye ni ya kawo abincin da komai na buƙata. Na ci abincin sosai, ga farfesu, na ce, "Ba ni farfesun kajin nan na yi tashin komaɗa ko na murmure da wuri." Sai da na ɗame cikina da kirki na ji wani ƙarfi-ƙarfi ya zo mini. Na dan jima zaune kafin na miƙe na kwanta sosai, bacci ya kwashe ni. Ba da kansa ya gyara bedroom ɗinmu. Iya ce ta mafarki ba ni da lafiya. Ta tashi ba kuzari a jikinta. Umma ta ce, "Lafiya Iya?" Iya ta ce, "Ke dai bari, a jikina na ji Rumaila kamar ba ta da lafiya." Murmushi Umma ta ce, "Lafiya take. Iya, bari na kira ta a waya." Ta ce, "Ƙyale kiran Rumaila a waya ɗin nan kawai. In dai Rumaila ce ko ba ta da lafiya ƙarya za ta yi min ta ce lafiyar ta ƙalau. Anya kuwa aljanin nan ya bar jikin Rumaila? Gaskiya hankali na ba zai kwanta ba sai na ga Rumaila." Fuad Umma ta kira suka gaisa, ta ce, "Ina Rumaila? Ba ni ta." Ya ce, "Bacci take yi." Iya ta ce, "Kin ji ko?" Umma ta ce, "Ka tashe ta to, Iya ce za ta zo ta duba lafiyarta." Da sauri Fuad ya ce, "A'a, kar ta zo don Allah Umma, kar ki bari ta zo.
Wai daga tafiya jiya za a fara zuwa ganin ta? Gaskiya ban da yau. Umma ta ce baka da gaskiya ne? Iya tana zargin aljanin bai bar jikinta ba jiya. Ta yi mafarki ne shi yasa. Fuad ya dariya ya ce ai ya daɗe da barinta, ta warke ras. Iya da bata yarda ba, ganin hankalinta ya ji kwanciya, sai ta ce to iya dai yanzu direba zai kawo ta. Rumaila ya tasa ya ce ga iya nan wai ta yi mafarkinki, sai ta zo ta ga lafiyarki. A ruɗe ne sama tare da canja wata shadda dark purple, ta sha kyau. Ba na jin daɗi sosai amma na danne. Na dawo falo kamar ba ni da matsala, muka kunna kallo. Ba fi minti 10 ba lokacin na gaji da zama, na kwanta tare da ɗora kaina akan cinyar Fuad. Ga kuma wayata a gefe ina latsawa. Mota muka ji ta tsaya, miƙewa ne zaune, ba daɗe ba sai iya muka ji tana kwankwasa ƙofa. Fuad ne ya tashi ya buɗe ƙofa. Iya ya gani tare da Nila. Murmushi ya saki ya ce sannu da zuwa iya. Ta ce yauwa Fuad. Nila ya kalla ya ce yaushe ke kuma kika dawo? Jiya na dawo da daddare. Yayi na kwana? Lafiya ya amsa. Iya da ya suka shigo sai murmushin yaƙi nake ina washe baki dan iya ta tabbatar ƙalau nake. Iya tunda ta shigo ni take karewa kallo. Durƙusawa nake so na yi amma ba zan iya ba. Haka na gaida iya a zaune. Nila ne yau sani da zuwa, muka gaisa ba yabo ba fallasa. Ta amsa tana wani shamun kamshi. Wanda yana kallon ta kwafa yayi, na san sai ya mata rashin mutunci. Iya ce ta kalle ni kamar tana son magana da ni. Na ce iya zo mu shiga ɗaki. Iya na janye muka shiga ɗaki ɗin da ke cikin falon. Bakin gado muka zauna, iya ta kalle ni ta ce Rumaila baki da lafiya? Kina da wata matsala ko? Murmushi na ce ba komai iya, ni lafiya ta kalau. Ko dai Fuad jiya ya ji wani abu ne? Na ce a'a iya. To dan ubanki a baya kina da aljani. Bai samu komai ba, kin warke yanzu da an yi komai ko? Dama magani zan baki shi yasa na matsa sai na ganki. Saboda ai dai na koya miki yanda ake kula da miji ko, kuma ki kula da kanki. Ba yanda iya bata yi ba nake faɗa mata komai. Nan ta bani wani ganye da sassaƙen wata bishiya ta ce na tafasa na riƙa zama a ciki. In kin warke ma zan sani, in ma baki warke ba zan sani. Kuma wannan yana maganin cututtuka da yawa na mata irin su infection. Ki yi amfani da shi, kina ji na ko? Na ce iya me zaki ci a kawo miki? Ta ce ai ke za a ba abinci Rumaila, ke ce kike cikin wani hali. Murmushi ne na ce ke iya. Ta ce to dama ni na zo ne in miki nasiha akan miji. Na iya ta shiga warware mun faɗa sosai akan kula da miji. Duk ta bani kunya amma ita kwata-kwata ba ta jin kunya, faɗa take mun sosai. Ta ce ai gaskiya ce, ba wani zaton ki riƙa jin kunya. Ni na ma ba wani mafarkin ki da na yi. Ba ki da lafiya, wannan faɗan shi ya kawo ni wajen ki. Daɗin gidan su da ya sa na sha'afa ban miki ba. Ki nutsi ki yi biyayya, irin wannan mazan ba kowa ke samun irin su ba. Allah ya zaɓe ki ya baki, ki tsaya ki nutsu banda shashanci. Kar ki ga yana lallaɓa ki yana nuna miki ƙauna, ki bullo da halin banza. Ba ruwan maza wallahi, ba su da tabbas. Gwara ko Allah ya yi za a yi miki kishiya, dama a ce ke ta kirki ce, babu wata da za a kawo a ce tana abin da baki yi ba. Ta same ki ko ma menene kina gaba wajen faranta mai gida, kin riga ta yi. A dage da addini, a riƙe addu'a sosai, ita ce makaminki. Ko mene ya dame ki ki roki Allah. Komai roƙa ake yi. Murmushi na iya ta ce ba dariya zaki ba don ubanki. Duk wannan abin da nake gaya miki gaskiya nake gaya miki. Ki dage. Nan na karɓi katuwar bakan ledar da iya ta kawo mini. Na mata godiya sosai. Daga ƙarshe iya ta ce tashi ki je ki zubo mini lemon gidan nan, shi ma na sha na ji irin shi. Wannan ledar kuma ki ɗauka ki ɓoye ta. Ledar magani ki ce ba a shan magani a gaban namiji, ki kula. Kawai ki nuna baiwa ce daga Allah. A cikin sib na saka iya ta ce taka a hankali, na ga da ƙyar kike tafiya. Iya ta ce wannan ko ɗan iskan sarki haka ake yi? Wannan da gani ba ƙaramar illa ya so ya miki ba. Dole idan na koma ƙauye na yi miki haɗi na musamman. Dama da ganin wannan ba tausayi zai yi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.